إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah maɗaukaki mai kowa mai komai, wanda ya nuna mana wannan rana ta yau Talata. Muna 30 ga watan Jimadal Ula, hijira 1440 ta manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da yau muna 5 ga watan 2 shekara ta 2019. Rana ce da muke karatun littafin Al-Lu'lu' wal Marjan, littafi da ya ƙunshi hadisai mafiya inganci, hadisan da Bukhari da Muslim suka fitar cikin sahihansu. Yau za mu yi darasi na biyar wannan masallaci da ke Hotoro, gidan Dr. Habibu Gwarzo a garin Kano. In ba ku manta ba, mun tsaya ne a babi na shida. Za mu ɗora inda mai littafi yake cewa babul amri bil imani billah wa rasulihi wa shara'il dini wa du'a'i ilai. Babin da zai bayani akan yin umarni da imani da Allah da manzan, wato da manzansa, da kuma shari'o'i na addini, da kuma addu'a zuwa ga wato ainihin ilaihi. In aka ce ilaihi, zuwa ga shi addinin, kira, du'a, wato kai kira ko kai addu'a Allah ya baka akan addini ɗin, ko kuma ka kira wasu, ka roƙi Allah ka kira su zuwa ga shi addini. Imamu, kamar yadda kun ba ku manta ba, mun ce duka yana bin babuna da suke cikin Sahih Muslim, sai ya kawo hadisin da Muslim ya kawo, sannan kuma sai ya ɗauko ya nuna mana inda Bukhari ya fitar da hadisin cikin sahihinsa. To hadisi na 10 ya ce wato hadisun na Abbasin, shine hadisin Abdullahi ɗan Abbas radiyallahu anhu, Allah ya ƙara masa yarda. Ƙala ya ce inna wafada Abdulkais lamma atawin nabiyya sallallahu alaihi wasallam ƙala man alqawm aw man alwafd? Qalu rabi'atu. Qala marhaban bil qaumi aw bil wafdi غير خزايا ولا ندامة. فقالوا يا رسول الله، إنا لا نستطيع أن نأتيك إلا في الشهر الحرام، وبيننا وبينك هذا الحي من كفار مضر، فمرنا بأمر فصل نخبر به من وراءنا وندخل به الجنة. وسألوه عن الأشربة فأمرهم بأربع ونهاهم عن أربع. أمرهم بالإيمان بالله وحده. قال أتدرون ما الإيمان بالله وحده؟ قالوا الله ورسوله أعلم. قال شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وصيام رمضان وأن تؤتوا من المغنم الخمس. ونهاهم عن أربع: عن الحنتم والدب والنقير والمزفت، وربما قال المقير.
وقال: احفظوهن وأخبروا بهن من وراءكم. أخرجه البخاري في كتاب الإيمان، باب أداء الخمس من الإيمان. To muna magana farko-farko duk magana yake akan imani da Allah, imani da Allah subhanahu wa ta'ala. Sai kawo mana hadisin Abdullahi ɗan Abbas, hadisin da ƙala ya ce, inna wafada Abdulkais, wata rana jama'an nan ta Abdulkais, lamma atawin nabiyya sallallahu alaihi wasallam, lokacin da suka zo wa manzo sallallahu alaihi wasallam, ƙala sai ya ce, manil ƙaun, suwaye waɗannan, wani mutane ne waɗannan? Au manil wafadu, wace tawaga ce wannan, wace jama'a ce? Aga kenan ashe in baƙi suka zo maka baka san su ba, ya halatta kenan ka tambaya daga ina, suwaye ku? Ba wulaƙanta ba ne a tambaye ka daga ina ka zo, wace ƙabila ce kai, ko kuwa a daga ina kuke. Kun fahimta? Kaga annabi ya tambaya manil qaum ko kuma manil wafdu, wasu waye, wani mutane ne ku, ko kuma wace jama'a ce ku? Ƙalu, sai suka ce Rabi'a, ƙabilan nan ce ta Rabi'a. Su Larabawa suna ba ƙabila muhimmanci, yadda mu nan galibi ake jingina kai zuwa ga garuruwa, to su kuma ba gari ake jingina ba, sai dai ƙabila. Muna ganewa da kyau? Eh, al-Khuzai ko an-Najrani, duk haka za ka yi ta ji, duk ƙabilu su suke jingina kansu. Mu kuma nan sai ku ta jingina kanku zuwa ga garuruwanku, saboda kila ko dan ƙabilun da yawa ne, oho. To shi sai suka ce wato ƙabilan nan ce ta Rabi'a, daga nan muka zo ya Rasulallah. Ƙala, sai ce marhaban bil qaumi, maraba da wannan mutane. Ashe ka ga baƙo ane masa maraba kenan, ba baƙo in ya zo ɗaure mashi fuska ake ba. Eh, sai a ce marhaban. Kaga shine Hausa suke mai da ita ce maraba ko Filani. Eh, marhab ne ko ana maka maraba, marhabin, wato ana maka barka da zuwa kenan. Marhaban bil qaumi aw bil wafadi, maraba da wannan mutane ko maraba da wannan tawaga. Ghaira khazaya wala nadama, kun zo mun karɓe ku ba tare da wulakantawa ba, ku ba ababen wulaƙanta ba ne, kuma ba wanda za ku yi nadama ba ne inda kuka sauka. Ku saki jikinku kamar 'yan gida ne, ku ɗauki nan kamar gida kuke. Abin da ake nufi kenan ghaira khazaya wala nadama, ku ba wanda za a taɓa mutuncin ku ba ne a wulaƙanta ku kenan, shine ma'ana khazaya, ai wato azilla aw ghairi mustahiyin liqudumikum mubadirina duna harbin tujibu istihya'ikum. Kun zo ku miƙe ƙafarku, ku gamsu da inda kuka zo, ba maganar yaƙi, ba maganar tashin hankali tsakaninmu da ku kenan. Mun gane da kyau. Sannan kuma wato wala nadama, abin da ake nufi babu wata nadama dangane da zuwan ku, ba za ku ga wani abu na damuwa ba kenan. Duk ƙarfafawa ce kan waccan magana. Ashe baƙonka in ya zo ka karɓai, to akwai buƙatar ka gaya mai kalmomin da zai ji daɗi, ya natsu, ya saki jikin shi, ya ji kamar a gidan shi yake. Amma ba shi yasa Bahaushe ke cewa shimfiɗar fuska ta fi shimfiɗar tabarma. Ka zo ka shimfiɗa mutum tabarma, ka tsuke mashi fuska, ka ɗaura fuska, ba gaisuwa, ba magana, ba wane ne, ba abin da za ka kama na ruwa ya sha, ba mashi tayin abinci, ko kuma yadda ake shi kenan sai dai ka kama jarida ka miƙa mashi, ko yadda Turawa suke kenan. To ba jarida, idan ya iso da yunwa fa, jaridar zai ci? Ai farko sai ka ba shi ruwa tukuna ya sha, ɗan abin da Allah ya hore ma ka miƙa mashi. Ba za ka ce ai bai bugo maka waya ba, kai ba, babu wani notice, ba wane ne. A musulunci babu wannan. Baƙo akwai inda dama yau zamanin waya ɗin zai bugo maka waya, gani nan zan na taho. Amma in babu wayan ma ya zo, ba za ka ce a'a tafi ba. Kuma abin da Allah ya hore ma shi za ka kawo ka bashi, ba ci haka kai ma ka kallafa ma kanka abin da ba za ka iya ba. An gane da kyau. To da suka ji wannan magana, faƙalu, sai suka ce ya Rasulallah, ya manzan Allah, inna la nastadi'u an na'atika illa fi shahril haram.
Ya manzo Allah, mu ba mu da ikon mu zo maka wannan wuri naka da ya fi ko ina daraja da kima a yanzu. To ba mu da ikon mu zo maka sai a cikin wata mai alfarma. Shaharul, in aka ce a shaharul haram, mun san su ne watanni nawa? Guda huɗu. Akwai ɗaya daban, Rajab, sana akwai uku a jere. Su ne wane da wane? Al-Muharram, to Zulqa'ada, Zulhijja, sannan sai Al-Muharram, sai kuma Rajab wanda yake daban ko? To waɗannan suka ce saboda su ne watanni da dama tun lokacin abin nan ana kiransu ashhurul hurum, ba a yaƙi a cikinsu. To sai suka ce ba mu da iko mu zo maka sai cikin irin wannan watanni. Wa bainana wa bainaka hadha alhayy min kuffari Mudar, domin tsakaninmu da kai akwai ƙabilan nan ta Mudar, kafiran nan na Mudar, wanda kila in mun taho ba irin wannan lokaci su datse mu, su yaƙe mu, su kakkashe mu. Shi yasa ba mu da iko mu zo maka sai cikin watan, wato ainihin wata mai alfarma. Sai ya ce, sai suka ce famurna, yanzu ga mu mun samu mun zo. In an zo gaban malami, me ya kamata a yi? A tsaya a fa'idanta da abin da zai bayar. Sun zo wurin manzo za su sami fa'ida, sai suka ce famurna bi amrin faslin nukhbir bihi man wara'ana. Ka umarce mu da wani al'amari fayyatacce, wato wanda yake bayyananne ƙarara, mu ma mun koma mu ba da labari ga abin da muka samu ga wanda muka bari a bayanmu. Wato ka koya mana wani abu na addini, ka sanar da mu musulunci, yadda in mun koma za mu ba jama'a mu labarin abin da muka samu a wurinka na addini, na musulunci, na tarbiyya, na imani. Kaga kinan an je duk inda za a sami fa'ida, to ba zama ake abu wannan fa'ida ta wuce ba. Yanzu kafin mu tafi mun sami dama, koya mana abin da za ka koya mana na imani da addini, abin da kalmar take nufi kenan. Suka ce wa nadkhul bihil janna, wanda da shi kuma za mu samu mu shiga aljanna. In ka koya mana shi zai zama sababin mu shiga mu aljanna. Kun ga imani ba shine mu shiga aljanna ba? Wa sa'aluhu anil ashriba, bayan suka tambaye game da abubuwan sha da sukan sha tun lokacin jahiliya, shin halal ne a ci gaba da shan su, ko akwai abubuwan da yanzu musulunci ya zo ya haramta? Kuna ganewa? Fa amarahum bi arba'in wa nahahum an arba'in. Sai annabi ya umarce su da abubuwa huɗu, sannan ya hana su abubuwa huɗu. Amarahum bil imani billahi wahda, shine muhallu shahid. Ya umarce su da yin imani da Allah shi kadai. Kullum mu riƙa kula da irin hadisan nan. Za ka ga za a faɗo wasu abubuwa, amma shine mene na farko da me ake fara? Fal awwal, fal awwal, fal awwal. Kullum abu na farko ana nuna maka muhimmancin shi kenan. Kafin a ce masa sallah kaza kaza, sai da ya ce me? Ya ce na umarce ku da yin imani da Allah shi kadai, tauhidi kenan. Sai mu gane wannan. Ƙala ya ce a tadaruna mal imanu billahi wahda? To shin kun san abin da ake nufi da imani da Allah shi kadai? Ashe a tsari na koyarwa kana kawo abu a dunkule, sannan kuma sai ka zo kai tafsilinsa. Ko gane? Ka kawo wato anasir, contact na abu, sannan kuma sai ka zo in ka ko an gane ko kuma ma ba a gane ba, to sai kuma ka zo kai bayani filla filla. Ku yi imani da Allah shi kadai, kaga a dunkule ne. To sai ya ce shin wai wa kun san ma'anar imani da Allah in ko shi kadai? Ƙalu, suka ce Allahu wa rasuluhu a'lam. Allah da manzansa su suka sani. Sahabbai wani lokacin annabi ya musu irin wannan tambaya suna ijtihadi, wani lokacin kuma sai su ce a'a, Allah da manzo su suka sani, ba su cewa komai. Kamar nan kenan ko? Ƙala, sai ya ce masu shahadatu Allah ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa iqamu sala wa ita'u zaka wa siyamu Ramadan wa an tudu min al-maghnam al-khumus. Abubuwa biyar kenan ko? Imani da Allah ka gana an fassale shi. Daga ciki shine shaidawa lallai ba abin bauta da cancanta sai Allah, lallai annabi Muhammadu manzon Allah ne. Kaga ɗaya kenan. Wa iqamu salati, da tsaye da sallah, shi ma yana cikin imani ko? Eh, yana cikin imani, domin kai kalmar shahada an ce yi sallah ka ce ba za ka yi ba, akwai imanin?
Wa ita'u zakka, ba da zakka haka, haka nan azumin Ramadana. Sannan Annabi ya ce wa tu'tu min al-maghnam al-khumus, daga cikin ganima da kuka samu to ku ba da khumusi, a raba biyar, an je yaƙi to kashi ɗaya cikin biyar na Allah ne da manzansa, kamar yadda nassi ya zo da wannan ko. Wannan shi ma yanki ne na imani. Wa nahahum an arba'in, sannan Annabi ya hana su yin abubuwa guda huɗu: anil hantami wa dubba wa naqir wal muzaffat. Wasu kalmomi ne kila ka ji su baƙi. Alhantam malamai suka ce nau'i ne na duma. Wataƙila yara 'yan cikin birni ba su san me ake ce ma duma ba, ko ƙwarya ko gora ko shantu, ko duk waɗannan nau'i ne na duma da yake in an shuka yakan yi ya fitar da gora ƙato irin wanda ake kaɗa nono, ga ƙato wanda ake masu kiɗa suke da shi. Eh, shantu dogo ne wanda ake rarakewa a hudana a hudana ake, shi ma dai kiɗan ake da shi. To wanda yake ƙwarya akwai ƴar ƙarama wacce take za ka ga kamar ƴar buta, wannan har da ɗan mariƙi haka za ka ganta Allah ya yi, wanda za a rarake a zuba ruwa ana tafiya gona da shi ko kiyo. Makiyaya ko masu shanu suna kaɗa nono da babban, masu harkar su su kuma suna rarake su masu ɗora kan ruwa su riƙa tafiya kan ruwa. To wannan nau'o'in duma ɗin lokacin jahiliya ana amfani da su wajen haɗa kayan maye. In aka sa inabi ya tsima ko aka saka dabino ya tsima ya tsima ya tsima ya daɗe, yana saurin sa shi ya sanya abin ya tsima, kuma an sha a fara tambele. Kun gane da kyau? To ko a ƙwarya aka sa shi, ko a ƙoƙo, ko kuma a gora babba, ko a meye, in dai nau'o'in waɗannan abubuwan su ne alhantam wa dubba wa naqir wal muzaffat wa rubbama qala al muqayyar. Annabi ya hana su yin amfani da waɗannan abubuwan wajen jiƙa inabi ko dabino ko abu mai kama da wannan wajen tsima shi ya zama giya sannan su sha. Kun gane? Mai sharhi a nan ya ɗan fassara ce alhantam ay al-intibazu bihi wahiyar jurra, ita ce wato gora irin babba ɗin nan, a je a tsima abin tsimi a cikinsa, shine hantam. Awul jirar wato alkhadir awul hum, wato ko kuma a'a shine irin jallo ake cewa ko jallo ko eh irin wanda zaka ga har da ɗan wurin riƙewa haka. To wannan ana wani zaka gan shi fari ne, wani kuma zaka gan shi kore ne. Ya ce wato a anaquha ala junubiha, tana da mariƙinta ta gefe haka. Haka zaka ga irin buta irin ta da ta ƙarfenta da ta ƙasa da ake yi. To da ita ma ta duman zaka ga wata tana da mariƙi a gefe. To ita ce ake ce ma hantam. Aw muttakhidhatun min dinin wa sha'arin wa dami. Wani lokacin ana riƙarta ne saboda wato ainihin taɓo da ake sawa ko kuma sha'ar, a yi ta wato daga laka ko kuma a yi ta daga gashi ko kuma ma a yi ta daga fata. Duk waɗannan abubuwa ana yi da dai gora irin wannan, amma wanda ake nufi a nan shine gora ɗin. Ya ce awul hantam ma ɗuliya minal wato minal fakhar bil hantamil ma'aluli bizujaj wa ghairihi. Wani lokacin hantam ana kiran shi wato gora wanda aka yi shi da laka aka gasa shi. Kasa ana samun irin wannan ko? Kamar shi muke ce ma tulu da Hausa. Tulu, kasan tulu da ƙasa ake yin shi, ko tukunya irin ta ƙasa wacce ka yi amfani da ita sai an gasa ta ta gasu. Don ta gasu shi kenan sai ka zuba ruwa ya sanyi ko kuma ka zuba abin da za ka zuba a ciki. To duk dai waɗannan su ne ma'ana hantam, wanda ana yin wato ainihin buta da su, ana yin gora da sauransu. A dubba, mai dubba ya ce shine al-yaqadin. Yaqadin shine duma, ko ka ce zunguru ko kuma ka ce ƙwarya, shi ake ce ma dubba. To duk nau'in su ne. Annaqir kuma ya ce mayun ƙarfi asalin nakhlati fayu abihi.
Naƙir shi ne kuma akushi, sai dai ka fassara shi da akushi. Shi kuma da nakhil, dabino, kasan dabino yana yi tsawo ko? To an datse shi za a iya fitar da akushi. Kamar yadda bishiyoyinmu nan ana ai akushi da su a da. Shi ma akushin wasu yara yanzu ba su san me akushi ba. Akushi ici kuma ice ake yanka kamar a datsina a datsina, to nan ne sai a yi ta rarake shi har ya kwari, yadda za a iya zuba abinci, za a iya zuba wani abu a ciki. To duk dai irin waɗannan su ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce su daina. Almuzaffatu shine maɗuliya bi, wato bi zaffat. Shi akushin an gama shi sai a shafa mashi wani baƙin abu ko kuma a yi mai ado. Ka san akushi ana mai ado, kamar da ita ma ƙwarya ana mata ado. In ka je wurin Filani za ga sun ma ƙwarya ado kafin a sa mata nono ko? Wanda da har danki ake da su, kamar yadda ake danki yanzu da wasu kwanuka ko wasu abin nan na gwal ko? To duk waɗannan su ne dai. Sai ya ce ko kuma Annabi cewa yayi ko a cikin hadisin wa rubbama qala al-muqayyar. Me al-muqayyar? Ya ce shine maɗule bil qar, shine wanda aka shashafa mashi wannan abin da ake shafa ma abin nan tulu. In ka tafi can wajen Kiyawa ne ko hanyar Gaya, za ka ga wani gari su kuma irin wani abubuwan suke sayawa, an shafe su sun yi kyau sun waye, to shine muƙayyar wannan abin. Wa yuqalu lahu alqayr wa huwa nabatun, wato yuhraqu idha yabisa tutla bihi sufun. Shi kuma wani icce, wani haki ne ake ɗebowa sai a gyara shi, shi kuma sai ya ba da wannan kala ɗin, sai a zo a riƙa shafa ma su tulu an yi ko kuma jiragen ruwa ana shafa masu a da kenan. Wa ghairi haka ma yutla bi zafat. Shi wannan ne duka fassara ce ta wasu kalmomi da ya kawo, wanda mai sharhi yake cewa duk in an tattara su, abin da ake so a ce Annabi ya hana a ɗauki inabi ko dabino ko mu a nan ka ɗau dawa ko gero ko maiwa, ka je ka jiƙa su a irin waɗannan abubuwan su tsima, sannan ka zo a niƙa kamar yadda maguzawa da suke yi, ya sunanta burkutu ko? Ka san haka suke burkutu. To shine tunda za su koma garinsu, kuma Laraba cikin al'adunsu na jahiliya akwai shan giya. To shine sai ya ce Annabi ya hana su waɗannan abubuwa gaba ɗaya. Wa ƙala, ya ce ihfazuhunna wa akhbiru bihinna man wara'akum. Ku kiyaye su kuma ku ba da labarin su waɗannan abubuwan man wara'akum, wanda suke a bayan ku kuka baro, in kun koma gida ku gaya masu wancan abubuwa huɗu kuma ku hana su waɗannan abubuwa huɗu. An fahimci hadisin. Bukhari ya fitar da shi, muka ce cikin Kitabul Iman, ba kitabi na biyu kenan. Sannan babu ada'il khums min al iman, babin da ya bayani wajen ba da khumusi yana daga cikin imani, shine babi na 40. Sai babi na bakwai ya ce babu du'a ila shahadatain wa shara'il islam, babin da zai bayani akan yin addu'a ko kira zuwa ga shahadataini, kalmar shahadar nan guda biyu, wa shara'il islam, da kuma shari'o'i na musulunci. Hadisin mu na 11, hadisu Ibn Abbasin radiyallahu anhuma anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam lamma ba'atha Mu'adhan radiyallahu anhu ala al-Yaman, ila al-Yaman ne ko ala al-Yaman? Ana kuɗi yake. To, ala di ala ne ko? To, Larabci shi ka san binan huruf suna tanubu ba'dhuha ba'dan ko? Qala innaka taqdamu ala qaumin ahli kitabin falyakun awwala ma tad'uhum ilayhi ibadatullah wa idha arafu Allah fa akhbirhum anna Allah qad farada alaihim khamsa salawatin fi yawmihim wa laylatihim fa idha fa'alu salata fa akhbirhum anna Allah farada alaihim zakatan min amwalihim wa turaddu ala fuqara'ihim fa idha ata'u biha fa khudh minhum wa tawaqqi kara'ima amwalin nas. Akhrajahu al-Bukhari, kitabu zakati, babu la tu'khadhu kara'ima amwalin nas fi sadaqa. Na'am, wannan hadisi da ya kawo ƙarƙashin wannan babi shine hadisin Abdullahi dan Abbas. Allah ya ƙara masu yarda. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam lamma ba'asa Mu'adhan Ya ce lallai manzo sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya aika Mu'adh alal Yaman, ko ka ce ilal Yaman, ya aika shi zuwa Yaman, ko ya aika shi ya zama shugaba a Yaman, shine alal Yaman, ya je ya zama gwamna a can kenan ko? Yana an ce ala, ba wani kuma sama da shi, shine gwamna kenan, shine kwamanda, shine waye, shine mai ba da umarni. Shi yasa aka ce alal Yaman, ya zama yanzu shine mai faɗa a ji a Yaman. A yana annabi ya aika shi, ƙala sai ya ce innaka taqdamu ala qaumin, kai fa za ka gabaci, za ka isa ka tarar da wasu mutane ne, ahli kitabin, mutanen nan kiristoci ne, ne ahli kitabin, suna da wani ilimi, suna da awar wani addini. Ashe kaga cikin wato abin nan na da'awa, za a aika mutum wani gari, to a fara ba shi labarin yadda garin yake da yadda mutanen ittijahinsu yake kafin ya ji. In da dama a gaya mai, in babu dama shi ya nemi labarai kan ya shiga wurin. Saboda sanin halayyar mutane da addininsu da inda suka sa gaba, kakan iya sanin ta ina za ka ɓullo musu wajen da'awa. Shi yasa kuke ga matsala wajen manhajin 'yan tabligh, da'awa ɗan tabligh. Shi ɗan tabligh kawai da zai wuri, ba wani ya mutanen mai alaƙa shi kan ya zo da su, bida'a suke, wace irin bida'a suke yi, ahli sunna ne ko koyan bida'a ne, bida'a wace iri ake, duba ruwansu. Ka zo za su dira masallacinku, suka zo kawai dai su nemi liman a ba su dama su ɗan ce wani abu. To sai ga liman na ɗare-ɗare da su, ya ƙi sakin jiki da su. Su kuma tunda ba su san suwaye ba, sai wa'azinsu ya buge a kan fada'il. Eh, kwaɗaitarwa ya ka a riƙa na filfilin dare, a riƙa kaza, a riƙa azumi na nafila, sai a nemo hadisai na raga'ib. Shi ke nawa zai yi kare a nan. Kaga in bida'a ake, ba za su yi wa'azi a daina bida'a ba. In shirka ake, ba za su ci a daina. Za ma sun ce wani yana raba kai, yana kawo rikici. To sai ga ana ta dawa da awa ta ki tasiri, saboda an saki layi. Wannan hadisin yana daɗa nuna mana, shi yasa malaman usulul da'awa za ka ga suna kawo hadisin a babi na usulul da'awa, a gaya ma wanda za shi inda za shi ga yadda halin garin yake, don ka san yadda za ka fuskance su. Kun fahimta da kyau? Annabi ya gaya mai ce kai Ma'azu, za fa ka je ma mutanen da suna da awar wani addini, shi ne suna alkitabi kenan. Falyakun awwala ma tad'uhum ilai ibadatullah. To ya kasance farkon abin da zaka kiraye su zuwa gare shi shine bauta ma Allah. Ibadatullahi. Me ma'ana ibadatullahi? Shine gaya masu ba abin bautawa da Allah da gaskiya. Domin an ce bauta Allah, to bauta Allah dole ne ta zama shi kaɗai ake ma kenan. Kuma fahimta? Shi hadisan yana da ruwayoyi daban-daban. Akwai ruwa da ta zo awwal ma tad'u ilaihi shahadatu Allah ilaha illallah. Kun gane? Sannan sun maka da'a, sannan sai a zo maganar sallah. To a nan ibadatullahi ana shine tauhidullahi kenan. Domin ba za ka zo kawai mutane ka gansu ka ce ku yi sallah. Abinda za ka fara murta su da shi kenan. Ka zo ka same su ba su musulunci, ka ce ku yi sallah. A'a, shine kiran su zuwa ga ibadatullahi, bi ma'ana zuwa ga tauhidillah. Farko kenan. Shi yasa aka ce manhaji na da sunnah jama'a, kana fara da awakka ne da kira zuwa ga Allah, kaɗaita shi da bauta. In an yadda, shine ya ce fa iza arafullaha, idan suka san Allah. Kaga nan ibadatullahi nan ya fassara mana me ake nufi da ibadatullah. Sallah? A'a, da sallah ce ba za a ce fa iza arafullaha ba. Iza arafullaha kinan can tad'uhum ila ibadatillah, bi ma'ana tad'uhum ila tauhidillah. Yasa fa iza arafullaha, in suka san Allah, suka gane tauhidi kenan, fa akhbirhum anna Allah qad farada alaihim khamsa salawatin. To yanzu kuma sai ka ba su labari, ka sanar da su lallai Allah ya farlanta masu salloli biyar. Kuna ganewa? Fi yawmihim wa lailatihim, a cikin 24 hours kenan, a cikin yininsu da darensu. Fi yawmihim wa lailatihim. Salloli wasu cikin dare suke, wasu kuma cikin yini suke. Salloli nawa ne ran nan mun faɗi ko? Sallar asuba, azahar, la'asar su ne cikin yini. Sannan magariba, isha su ne cikin dare. In ka haɗa salloli biyar, shine nan yake fassara maka.
Fa iza fa'alu salata, idan suka aikata sallah, to sai a tafi kuma ta zakka. Ya farlanta musu zakka daga cikin dukiyoyinsu. Ku dubi matakai na musulunci. Farko tauhidi. In an karɓa, to sai ka zo kan sallah. Shi yasa an ka zo kana karantarwa, fara gina mutane kan aƙida. To sannan ka zo kan ibada, sallah. Sun karɓa, to sai a ce musu to ga zakka. Dan duk wanda ya imani da Allah na gaskiya, yana sallah ta gaskiya, an ce zakka zai ganta simple, cikin sauƙi. Amma waɗancan abubuwa da matsala, in ka kira shi zakka ba zai yadda ba. Dukiyar shi ta fi mashi tsoron Allah, ba zai iya rabuwa da dukiyar shi ba. Amma yana yadda da Allah, yana yadda da sallar shi tana kyau, in an ce zakka sai ya ga ai wani abu ne na alheri, sai ya cire ya bayar. Kun gane koyarwar musulunci. Fa idza fa'alu salata fa akhbirhum anna Allah farada alaihim zakatan min amwalihim wa turaddu ala fuqara'ihim. Kun ji na ruwa da ta zo ko? Akwai ruwa da ta zo tu'khazu min aghniyaihim wa turaddu yawa ala fuqara'ihim. Ana karɓar ta ne daga mawadatansu, sannan kuma sai a miƙa ta zuwa ga mabukatansu. To nan kawai sai aka ce wa turaddu, tunda ai an karɓa. Ai abu ba a kai shi can, dole ya zo hannu. Ko? Ga 10,000 kai mabukaci za a baka, bata fito hannun mai akwai ba, sai ya baya tukuna. To ya baya sai a miƙa ta. Kinan zakka an faɗi inda ake ba da ita. Shine aya ta zo, innamas sadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal amilina alaiha wal mu'allafati qulubuhum wal gharimina wa fi sabilillah wa ibn sabil. Wane ne na takwas ɗin? Wa fi riqabi muka tsallake ko? To su ne asnaf wanda ake ba zakka guda takwas. Farko fakiri, miskinai, sai kuma ɗan tafarki, sai masu tara ta, sai mai bashi a kan shi, sai ɗan tafarki, sai wa? Sai mu'allafatu qulubuhum, wanda ake lallashin su su shiga musulunci. Suna kafirci amma aka ga alamu akwai shi a musulunci, sai a ba su. To waɗannan su ake mayar da zakka an karɓa, ma'ana su ake ba kenan. Sai annabi ya ce fa iza ata'u biha, idan suka karɓi waɗannan abubuwa suka yi ɗa'a, duk abin da aka ce masu nan, fa khuz minhum, ko? Eh, to sai ka karɓa zakkar daga gare su, su mawadatan. Kaga yadda aka fara faɗin wanda za a ba a wannan ruwa, sannan kuma sai aka faɗi wanda za a karɓa ɗin. Kun gane? In suka yi ɗa'a, kamar ka ce fa za a ɗa'u biha fa khuz minhum, ko? Ai zakatan kenan, sannan wa turaddu ala fuqara'ihim. Ruwayoyi na hadisi suna da zuwa da irin wannan wato usulubi, kuma duk ma'ana dai guda ce. Za a karɓa daga su masu akwai, mawadata kenan. Duk da ma'anar wadata wajen zakka ba wadata da sai mai akwai ba, a wadata shine wanda ya sami nisabi. Ko? Za ka iya samun nisabi amma ba mawadaci ba ne. Ka sami kwano nawa ne nisabi? 300 ne, ko ba shi ba ne? Bai hi buhu 5 ba kenan ko? 300, 300, buhu nawa kenan? 40 40 ne buhun ko? Buhu bakwai da rabi. To wani a gidan shi bakwai da rabi zai isa ne? Ba ka ga yi nan ba za ka ce mai mawadaci ba. Kila shi yasa nan ma aka tsallake magana wadatan. In dai ka noma abin da ya kai nisabi, zai ishe ka shekara ko ba zai ishe ka ba, dole ka cire kashi 1 bisa 10 ka bayar. In ruwan sama ne. In kai ka shayar da shi noman rani, ka kasa 20 ka ɗau kashi 1 ka bayar. Wanda yake nakan zai ishe ka ba zai ishe ka, dole sai ka fitar tunda noman ka ya kai nisabi. Haka nan yau kana da nawa ne abin da nisabin zakka ne ta bana? Miliyan 1 da wani abu, bai kai miliyan 2 ba? Ku duba mana mana, ai ga kalanda nan. Miliyan 1 da 200. To kaga in kasa na da ka kaddara ma miliyan 1 da 500 ne, to za ka kasa 40 ka ɗau kashi 1 ka bayar. Mai miliyan 1 da 500 yanzu mawadaci ne? Suna isa shi jari? To kaga ashe ba dole sai mawadaci. Ba laifi. Amma jarin wai, eh, amma za a kira shi mawadaci shi ma, dakta? To kaga amma dole, dole he zakka.
Amma musulunci ai mawadaci.
Mai rufin asiri ne. Yawa, to kaga sai ya fitar da zakka tun da kuɗin sun kai nisabi. Zai kasa 40 ya ɗau ɗaya bayar shi ma. Mai saniya 30 shi ma in ka ɗauka wahalhalun shanu da wakilai ce shi ba mawadaci ba ne, to sai ya ɗauki ɗaya ba. Haka haka mai awaki. To shi yasa kaga sai aka ce za su bayar da zakka ta farilla daga cikin zuciyarsu, kuma a ɗauka a ba fuƙara. Su ne farkon wanda ake ba zakka, faƙiri mara shi kenan ko mara akwai ko wanda yake kila yana neman na yau. Idan an sha faman tattaunawa ya matsanancin buƙata, faƙiri ko miskini. Wasu ka ce faƙiri, wasu ka ce miskini, kowane kuma da hujjojinsu da dalilansu kuma da ayoyi da hadisai. Shi yasa sai ka bar abin da Allah ya haɗa su ya ce na masadaqatu lil fuqara'i wal masakin, su ake ba zakka. Sai annabi ya ce wa tawaqqi kara'ima amwalihim, ka guji ko ka tsoraci ko ka kiyayi dukiyoyinsu mafiya kima da daraja. Wannan lokacin da kun san sa'i zakka lokacin ta yayi, ba wai kai ne sai ka kawo ba, sa'i kawai ke zuwa, musamman ta dabbobi da take ƙarara. Ta dukiyar kuɗi ce sai ka ce kana da su, don kuɗi ka san tuni dama ana iya ɓoye su, balle yau da ake da bankuna. Ina jin sai dai gwamnati tarayya ciki ba za ka iya ɓoye mata ba ko sai dai ka je a gida. To da lokacin zakka ya kewayo, sa'i ne kawai ke zuwa, ya zo ya ƙirga shanunka ko raƙumanka ko awaki, ya ƙirga kawai shi kenan sai ya kama, ko kana so ko baka so. To yayin da zai kama ne aka ja kunne cewa ya nisanci dukiya wacce take mai daraja, karima kenan. In an ce ma abu karim, mai daraja kenan, mai kima. Wahiyar aziza inda rabbil mali, imma bi itibari kauniha akula, ai musinna kenan lil akli, au wato rabba, ko dai an kira ta mai kima saboda wato an kiwonta ta girma, kamar ka ɗauka bajimi a cikin shanu. Ko kuma a'a, an kira ta haka saboda ita ce babba a cikin garken, qaribatul ahdi bi bil wilada. Ka zo sa'i waccan tana da ciki, cikin ya girma, ta ma kusa haihuwa, sai idan an baka go ahead ka je ka shiga ka kamo, kawai sai ka je ka kamo mai ciki. To duk wannan shine annabi ya ce a hirɗinka da dukiyoyinsu masu daraja. Kenan kaga musulunci bai da a cutar da mai dukiya ba, kamar yadda kuma an hana shi ya kamo ƙanjaman ma, nan kuma ka a cutar da fakirai kenan. Sai ya kamo tsaka-tsaki wacce take ta kai shekarun zakka, sannan ba ƙanjaman ma ba, kuma ba can ƙosassar da tafi kowace a garken ba. Kun gane da kyau. Wannan haka ya kamata. To da yake yanzu zakka ta zama wanda ya ga dama, ba hukuma da take tilasta a yi zakka, sai dai mu ji a matsayin ilimi kenan. Dan yau ba wanda ya isa, ina jin an yi lokacin gwamnatin shekara ya yi ƙoƙari hukumar zakka ta yi ƙarfi ya zama ta ɗauki wannan salon, amma bai yiwu ba, ba iya yi ba. Ina tuna lokacin da aka sa kwamitin abin nan ɗin zakka, aka sa hakimi kama a local government, kaga uba ne, aka sa chairman member ne, chairman na local government, aka sa DPO, sannan aka sa director na SS, sannan aka sa na immigration, shugaban immigration na wannan local government ɗin, sannan aka sa sarkin noma na local government ɗin, aka sa sarkin Fulani na wannan local government ɗin, sannan aka sanya babban malami na limami na wannan local government, sannan a sa malami da ake ga shi ma mai ilimi ne a wannan. To sannan aka ɗauko shugaban 'yan kasuwa na wannan local government ɗin, sannan a ɗauko shugaban matasa. Kuna gani? Duk kaga wannan tsari ne da aka tsara inda gaske ne. Sannan aka ɗauko shugaban 'yan siyasa babba wanda yake mai faɗa a ji a local government. Kusan mutum 11 ne, su ne 12 ne, su ne members na advisory na zakka. Amma me aka iya yi? Manya-manyan masu kuɗin da su ne za a je hakimi a ce fito yau da abin zai yi, kaga hakimi ya wuce gaba da ciyaman da masu kuɗin da an saka su ciki da limami, a ɗunguma a je wurin mai kuɗi, zai bayar ko ba zai bayar ba? To ga DPO, Ga darakta, duk waɗannan an tsara abin inda zai yiwu za a yi aiki. Amma da aka matsa lokacin sai wani yake cewa ka ga malam, abin nan fa ba da gaske ake ba. Shi in dai gaskiya ne ya kamata hakimi ya shirya a fita da shi. To daga baya Allah ya ji kan Ɗan Buram, shi yana ma yadda a zauna a yi mitin a tattauna a ofis ɗin shi. Amma bayan rasuwar shi, wanda ya hau kujerar shi ganin shi ma ba a yi. Balle a ce za a tattauna wani abu, balle a ce za a je wani wuri. To wannan halin da muke ciki kenan, da abin aka ce ma hukuma ta zama abu ne za ta yi babu hukunci. Lokacin Abubakar cewa duk wanda ya hana zakka, za mu ji bayanin a nan gaba, cewa zai yaƙai. Almuhim dai abin da nake so ina mana, kun ji abin da aka aika Mu'azu a matsayin gwamna. Kamar yanzu na appointing ɗin gwamna, shugaban ƙasa ya turo ya ce to ga abin da za ka je kai. Ko? To yau me yasa ba za mu shiga cikin matsala ba? Gwamna in yi ba waɗannan abubuwan ba ne a gaban shi. In ma ya je ba a matsayin wajibi ba ne. Shi yasa sai dai mu ta addu'a Allah ya dawo mana da daula irin ta musulunci, Allah ya nuna mana wannan yanayi. Sai hadisin mu na 12, hadisi Ibn Abbasin radiyallahu anhuma anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam ba'atha Mu'adhan ila al-Yaman faqala ittaqi da'watal mazlumi fa innaha laysa bainaha wa bain Allahi hijab. Hadisin Abdullahi dan Abbas irin na baya kenan ko? Ce lallai Annabi sallallahu alaihi wasallam wato ya aika Mu'adhu zuwa Yaman. Kun ga nan ilal Yaman, ɗazu ko ya ce alal Yamani. Yawwa. Faƙale ya ce ittaqi da'watul mazlumi, ka ji tsoron addu'ar fa wanda aka zalunta, fa innaha, lallai ita wannan addu'ar, laysa bainaha wa bainal lahi hijab, babu shamaki tsakaninta da Allah Maɗaukaki. Duk wanda aka zalunta, kaga banda da ya ce mai ka kiyaye taɓa manyan dabbo, wato dukiyarsu masu daraja. A wannan ruwayar kuma sai ya ƙara ka ji kuma tsoron addu'a wanda aka zalunta. Ma'ana da za ka je karɓo zakka ka ɗauko wanda ba a ce ba, ko in ɗaya ne ka ɗauko biyu don baya da iya da kai, tun da shi sa'in a wancan zamanin kamar hukuma ne, kamar yanzu yadda ake karɓar kuɗin haraji ne ko? Ko ba haka ake karɓar haraji ba? In kai tawaye za a kai ka ƙara, ko ba haka ake ba? To in kai tawaye sai a kama ka kullum. Yanzu yan Karota ga sun datsa mutum da ka matsa su rubuta maka rasiti, shikenan ya ka tafi, dole ka je ka biya. Hukuma ce. To kaga hukuma, kaga ka ji tsoron wanda aka zalunta. Kar ka je dan an baka dama kai ka karɓo zakka ka je karɓi abin da to ina ga da abubuwa. Kun ga fa haka abubuwan suke fa. Duk wanda aka zalunta, Annabi ya ce ka ji tsoron addu'ar shi, babu shamaki tsakaninta da Ubangiji. A wani hadisi aka ce Allah zai karɓe ta walau ba da ne, komai tsawon daɗewa sai Allah ya karɓi addu'ar wanda aka zalunta. Ko kafiri ka zalunta, to ina ga musulmi mumini. Shi yasa yau kuke ta gani abubuwa suke ta wahala, suke lalacewa. Ya ga mutum ya sami dukiya kamar abin nan ta ɓalɓalce saboda zalunci ce, ta zalunci ce, ba tashi ba ce, ko kuma ya same ta addu'ar masu ita ya sa ya kasa jin daɗinta. Shi yasa kullum ka ji tsoron taɓa zaluncin wani, ko ta dukiyar shi, ko jinin shi, ko amincin shi, ko kuma mutuncin shi. Wannan hadisin akhrajahu al-Bukhari fi kitabil mazalimi. Bukhari ya fitar shi cikin kitabul mazalimi, shine kitab na 46, babu littiqa wal hadar min da'awatil mazlum. Babin da ya kulla yana cewa babin jin tsoro da taka tsantsan da ahir daga da'awar wanda aka zalunta. Babin mu na takwas, babul amri bi qitalin nas hatta yaqulu la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Babin da ke umarni cewa a yaƙi mutane har sai sun ce ba abin bautawa da cancanta sai Allah, kuma sun faɗi Annabi Muhammadu manzon Allah ne. Hadisin mu na 13, hadis Abi Bakarin wa Umara radiyallahu anhuma qala, haka ne? Qala Abu Hurairata lamma tuwfiya an-nabiy sallallahu alaihi wasallam wastukhlifa Abu Bakrin wa kafara man kafara min al-arab, qala Umaru ya Aba Bakrin kayfa tuqatilu an-nas wa qad qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam umirtu an uqatila an-nas hatta yaqulu la ilaha illa Allah wa man qala la ilaha illa Allah Asama minni malahu wa nafsahu illa bihaqqihi wa hisabuhu ala Allah. Qala Abu Bakr: wallahi la uqatilanna man farraqa bayna as-salati wa zaka, fa inna az-zakata haqqul mal. Wallahi law mana'uni anaqan kanu yu'addunaha ila rasulillah sallallahu alaihi wasallam laqataltuhum ala man'iha. Qala Umaru: fa wallahi ma huwa illa an ra'aytu an qad sharaha Allahu sadra Abi Bakr lil qitali fa arabtu annahu al-haq. Akhrajahu al-Bukhari, kitabu zakati, babu wujubi zaka. Na'am, wannan hadisi da ya kawo ƙarƙashin babin da ke umarni a yaƙi mutane har sai sun ce ba abin bauta cancanta sai Allah, sannan kuma sun shaida Annabi Muhammadu manzon Allah ne, sai kawo hadisin Abubakar da Umar. Hadisin Abubakar da Umar, ƙala Abu Huraira, Abu Huraira ya ce, lamma tufiyar nabiyu sallallahu alaihi wasallam, yayin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wafati, wastukhlifa Abu Bakarin, aka naɗa Abubakar ya zama khalifa, wa kafara man kafara min al-arabi, wanda ya kafirta ya kafirta daga cikin Larabawa, ma'ana da suka ridda suka ridda. Kun san lokacin shi ya sami matsaloli ko? Bayan wafati Annabi wasu ka kafirce, wasu ka hana zakka, ko ba haka aka yi ba? Kawai kaga haka, ku duba dan Allah imanin Abubakar. Maimakon kawai ya hau kan shugabanci salin alin ya ji kuma da ƙoƙarin yaɗa shi, sai kuma ga rikici na cikin gida, wasu ridda, to ya za a yi? Ga wasu kuma sun hana zakka. Wato haka musulunci yake, yan uwa. Wani ya ce zai kawai haka je a zauna lami lafiya ba damuwa. Ai da su Abubakar ba su game da wannan matsala ba. Ba musiba irin musiba cikin gida. Ana cikin tafiya kuma sai ka ji wani ya ɓalle, wani ya zo da wata fitina, wani ya zo da, sai ga duk fitina ce wannan. Ta haka aka jarabci su Abubakar duk da imanin su, wanda suka kafiru suka kafiru cikin Larabawa. Amma an samu akwai bayanin da cewa wanda Makka da Madina da 'yan wurare sun duk ƙauyuka kuma da an bar musulunci. Kaga wannan musiba ce. Ƙala Umaru, sai Umar ya ce, ya Aba Bakarin, kaifa tuqatilun nasa? Domin Abubakar ya tashi zai yaƙi, kaga ana magana a dunkule take. Abu na uku da na manta shine hana zakka ko? Wasu kafirta ridda kenan, wasu sun hana zakka, abu biyu kenan. To kaga nan maganar sai shi Abubakar ya ce, Umar ya ce ma Abubakar, yaya kaifa tuqatilun nasa, ya zaka yaƙi mutane? Wa qad qala Rasulullah, haƙiƙa manzo sallallahu alaihi ya ce, umirtu an uqatila nasa. Ai Annabi cewa ya an umarce shi, wato Annabi ko haka ne? Manzo sallallahu cewa an umarce ni in yaƙi mutane har sai sun ce la ilaha illallah, ba abin bauta da cancanta sai Allah. Annabi ke ba da wannan labari, wato Umar yake kotun ɗin maganan manzo, yake gaya ma Umar, dan me yasa zaka ce zaka yaƙi wanda suka hana zakka? Yake gaya ma Abubakar, afuwan, Umar yake gaya ma Abubakar, ya zaka yaƙi mutanen da suka yi kalmar shahada, sun suke musulmi, ya zaka yaƙe su don sun hana zakka? Ga abin da na ji Annabi na cewa, ko an umarce ni ne in yaƙi mutane har sai sun ce ba abin bauta cancanta sai Allah. To ai su sun ce, faman qala la ilaha illallah asama minni malahu. Annabi ya ce duk wanda ya ce ba abin bauta cancanta sai Allah, to ya kare dukiyarsa daga gare ni, wa nafsahu, ya kare kansa, jininsa kenan, illa bi haqqihi, sai da haƙƙinsa. Kuna ganewa? Wa hisabuhu ala Allah. To daga nan kuma hisabinsa, yaya musuluncin daidai yake, munafuki ne shi, ƙarya yake, Allah zai mashi hisabi. Amma da ya faɗi kalmar shahada, jinin shi ya karu, ba da za a yaƙe shi a kashe shi, dukiyar shi ba za a kama ba a matsayin ganima. Amma sai aka ce illa bi haqqihi. Shi Umar ya manta da wannan lafazin. Annabi ya ce illa bi haqqihi ko? Ƙala Abubakar, sai Abubakar ya ce, kamar ya ce na ji maganar taka kuma na fahimci istidlalin ka ya Umar. Sai ya ce wallahi, manya sun yi rantsuwa, al'amari ya kai inda ya kai kenan ko? Abubakar zai rantse ma Umar cewa wallahi, yana gaya ma Umar, law qatilanna man farraqa baina salati wa zakka.
Wallahi sai na yaƙi wanda duk ya raba tsakanin sallah da zakka. Kafin ma ya mai bayani sai da ya rantse mai tukun. Abubakar nan zaka saunan kaɗai zaka san matsayin Abubakar. Fiƙihun Abubakar wajen fahimtar nasoshi da fiƙihun Umar, waye gaba? Abubakar na gaba. Shi fiƙihu shine Allah ya azurta ka da gane nasoshi, shine fiƙihu. Man yuridullahu bi khairan yufaqihu fi din. Wanda Allah yake nufi shi sai ya bashi fahimtar addini ta hanyar nasoshi. Kaga Umar ya karanta nassin, amma wata nukɗa bai fahimce ta ba. Yace wallahi sai na yaƙi duk wanda ya raba tsakanin sallah da zakka, fa inna zakata haqqul mal. Ai zakka haƙƙi ne na dukiya. Duk wanda Allah ya ba dukiya ya kai nisabi, to haƙƙin Allah ya shiga a ciki. Wannan dukiya sai an fitar mata da wannan haƙƙin, ba naka ba ne. Miliyan 40 gare ka, 39 ne naka. Miliyan 1 ba taka bace. In ma ka ba ta cikin kuɗin, ba taka bace. Ka lawwasa dukiyarka ne kawai, ka gurɓata ta da dukiyar da ba taka ba. Gara ka cire ta, ka tsaftace ta, ka tsarkake ta, ka miƙa ma masu ita, su ne fakirai. Kun fahimta da kyau? To shi yasa ya ce haƙƙin dukiya ne. Ya ce wallahi, ya sake rantsuwa Umar, Abubakar ya ce laumana uni anaqan, wallahi da za su hana ni wani ɗan wata ‘yar akuya. Hasan ‘yar akuya, bunsuru ya fi akuya kuɗi ko nan tashi sayarwa. Sannan tinkiya ta fi bunsuru kuɗi, sannan rago ya fi tinkiya kuɗi, sannan kai sama. Ya ce to da za su hana ‘yar akuya wacce suka kasance ita ce anak kanu ya addunaha ala rasulillah, sun kasance suna ba da ita zamanin manzo sallam sadda yake a duniya suna ba da ita, amma yanzu ni suka hana ni, laƙataltuhum ala man'iha, wallahi sai na yaƙe su akan hana ta wannan ya akuya. Kaga ba sai ka tara akuya 40 sannan zaka ba da ɗaya ba. To ɗayan nan su hana, ya ce wallahi sai na yaƙe su. Ka dubi maganar manya mala. Ya ce ƙala Umar, sai Umar ya ce fa wallahi ma huwa illa an ra'aitu an qad sharaha Allahu sadar Abi Bakrin lil qitali. Shi ma Umar dandanan, tunda ba ja yake da shi ja na son zuciya ba, ba ja yake da shi irin na kawai shi ma wannan ya ja na ja ta rikici ba, shi ma ya fahimta shi ya faɗa mai. Nan take Allah ya haska zuciyar Abu Umar, sai ce wallahi fa wallahi ma huwa, wannan al'amarin yadda yake ni ma na gane kenan ba komai ba ne illa an ra'aitu, face na ga an qad sharaha Allahu sadar Abi Bakr lil qital. Allah ne ya haska ƙirjin Abubakar na cewa ya yaƙi wanda duk suka hana zakkan nan. Ba yin kansa ba ne, na fahimci Allah ne ya haska zuciyar shi ya gano cewa ashe wanda duk ya raba zakka da sallah za a yaƙe shi. Domin ayoyi haka suke zuwa, waƙi musala wa atu zakka, ku ba da ku tsaye da sallah, ku ba da zakka. To yanzu shi zai tsaye da sallah ma ba zai ba da zakka ba. Yasa Allah ya haskaka ƙirjin Abubakar cewa a yaƙi don da hana zakka. Ni ma na fahimta, fa arabtu annahu alhaqa, na gane cewa wannan abin da Umar zai gaskiya ce, Abubakar afwan, abin da Abubakar zai gaskiya ne, na mara masa baya. Shi yasa malamai suke cewa abin da Abubakar yayi da ittifaƙin sahabbai ne gaba ɗaya, ba da son zuciyarsa ba. Umar ne dama kaɗai ya ja, shi kuma da aka fahimtar da shi ya gane, shi ma ya bi, bai son zuciya ba. Amma makiya musulunci sai ka ji suna nema su shiga su ce gashi kaza kaza, su ma sahabbai ana samun saɓani. To a nan da ba a samu ba. Muna ganewa. Wannan hadisin Abu Bukhari ya fitar da shi kuma a cikin kitabu zakka shi ya kawo shi, babin wajabcin zakka. Kun ga yadda ake hangen hadisi ko? Shi ya kawo shi inda ya hararo ya kawo shine umirtu an uqatila nasa hatta yaqulu la ilaha illallah. Shi Imamu Muslim ya kalla ya kawo hadisi a wannan babin. Shi ko Bukhari ya kalli daidai inda aka ce ɗin nan wallahi la uqatilanna man farraqa baina salati wa zakka, sai kawo shi cikin me wajabcin ba da zakka. To ina ga an nuna man lokaci nan za mu tsaya saboda kar mu kuma karanta inda ba zai samu ya shiga cikin abin da za a ɗauka, saboda masu saurare bayan wanda suke samun halarta karatu har wato takakkiya kenan. Sai mu tsaya na abin da karanta daidai, Allah ya mana tare a ladan abin da ne kuskure kuma Allah ya gafarta.